أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau muna Litinin 24 ga watan Safar, shekara ta 1447 miladiya, wanda ya daidai da 18 ga watan 8, shekara ta 2025 miladiya, wancan kuma hijiriya. Karatunmu na Bulugul Maram daga masallacin marigayi Alhaji Hamza Mai Turare, Allah ya ji kansa da rahama. Wannan shine zama na 44 kenan. Kuma in ba manta ba, muna cikin wato babin taimama, babi na taimama a ciki muke. Inda za mu tashi hadisin Ibnu Umar, Allah ya ƙara masa yadda. Mun kwana a hadisin Ammar ibn Yasirin ko, wanda da taimama da janaba ta kama shi kuma babu ruwa, saboda haka sai ƙiyasi kawai ya cire kayansa ya tuburbuɗa a ƙasa, yana ganin tunda wanka ne, tunda can an ce a wanke hannu da fuska da abun nan, to a bugi ƙasa a shafa a fuska da hannu, to a yanzu wannan janaba ce ta kama shi, shi kuma wanka ne, da aka sai wankan ƙasa gaba ɗaya. Ya zo ya gaya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ai ya ishe ka ka bugi ƙasa da hannayenka haka, karkaɗe, ka shafa fuskarka kuma ka shafa hannunka. Ma'ana dai taimamar da ake yi a karin alwala ita ake yi a karin janaba, ba wani canji. An fahimta? Saboda haka muka fitar da fahimtoci kusan guda shida dangane da wannan karatun. To yau inda za mu tashi daga Abdullahi bin Umar ko, wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam at-tayammumu darbatani, darbatun lil wajhi wa darbatun lil yadaini. Rawahu ad-Daraqutni wa sahahu al-a'immatu waqfahu. An karbo daga Sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda shi da mahaifinsa. Ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tayammumu darbatani, ita taimama wato bugu biyu ne. Darbatul lil wajhi, bugu na ɗaya in an buga ƙasa, in aka daki ƙasa aka karkaɗe, to fuska za a shafa da wannan bugu. Wa darbatul lil yadaini, bugu na biyu kuma an bugi ƙasa shi kuma a shafi hannu da shi. Rawahu Daraqutni wa sahal a'immatu waqfahu. Daraqutni ya rawaita hadisi, amma malaman hadisi sun ce hadisin mauqufi ne. Hadisin mauqufi ne ko, wa ma adabtuhu ila al ashabi min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun zukin, ji al-Baiquni ko. Hadisin da aka raba wa sahabi, ya ce hadisin da na raba wa sahabi ko sahabbai na faɗi ko na aiki shi ake cewa mauqufi. Wato aikin sahabi mauqufi ne. Maganar sahabi ba tare da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa ba, ita ba mauqufiya ce a istilahin malaman mustalahul hadis. In aka ce marfu'i, shi kuma maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine marfu'i. Wa ma udifa lin nabil marfu'u wa ma li tabi'in huwa al maqtu'u. Saboda haka shi kuma tabi'i in aka danganta masa magana, wannan shi kuma shine maqdu'i. An fahimta? Yawwa, maqdu'i tabi'i, mauqufi sahabi, marfu'i shugaban halitta alaihi salatu wassalam. Saboda haka wannan hadisin marfu'i ne.
Ai mauqufi ne kai, wato kenan maganar Abdullahi dan Umar ce, Allah ya kara musu yadda. Dan haka za a ga hadisan baya kawai bugu ɗaya suke kawo taimama, bugu ɗaya ne za ka ga in aka yi bugun nan so ɗaya shikenan, da shi za a wanke hannu, da shi kuma za a shafa fuska, da shi za a shafa fuska, da shi za a shafa hannu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai shiryar da al'ummarsa, yana bayyana musu hukunce-hukunce, wani lokaci yana bayyana musu abin da ke wajibi wanda shine zai isar, wani lokacin kuma ya bayyana musu wato abin da in ana so a yi abu cikakke sai a yi shi. Da haka in baka yi karatu na fiƙihu da kyau ba, sai ka dinga kasa gane maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka zaci kamar a can an ce nan kuma an warware, nan kuma a'a, kwakwalwarka ce warwararriya. Inda ka bi da kyau zaka gane maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu cin karo da juna a cikinta. Da haka sai dai in ba a bi malamai ba an ji yaya mahamali yake na magana. A can za mu ji ta cewa taimama bugu ɗaya, bugu ɗaya, inda ma ya fi ka an tafi arabiya duka haka, ko hadisin da muka baro na Ammar din shi ma bugu ɗaya da aka yi magana. To kuma nan an zo an ce bugu biyu ne. To a ƙaddara hadisin ma marfu'i ne, a ce Abdullahi dan Umar ya ji shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to duka babu munafati. Shi bugu ɗaya ya isar maka, ma'ana in kai bugu ɗaya ya isar maka, amma in kai bugu biyu shi kuma ya zama kayi cikakke kenan. Misali, ina misali alwala, in ka wanke fuska sau ɗaya ba ta yi ba, in ka ƙara na biyu ba ta ƙara cika, in ka ƙara na uku ta zama alwala annabawa, don su uku uku suke yi. An fahimta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tawadda'a marratan marratan, wa tawadda'a marratayn marratayn, wa tawadda'a thalatha marratin alaihi salatu wassalam. Yayi alwala, yayi marra marra, kowace gaba su ɗaɗɗai, wataran yayi kuma yayi so biyu, wataran kuma yayi so uku. So uku uku nan kuma ita ce wudu'ul anbiya'i, ita ce cikakkiyar alwala, ko da yaushe ita yake. Waɗancan da yayi su yayi ne dan ya koya. Ina fata an fahimta. Da haka duk gaɓar da take wankewa ta farko sai ta zama farilla, ta biyun kuma sai ta zama sunna. Ina fata an fahimta. Saboda haka idan baka fahimtan sha'ani na hadisai, to sai ka ta cewa ai hadisan nan gashi nan, can an ce kaza, nan kuma an ce kaza, nan an ce kaza, amma duk kai ne dai kake da baka bibi malamai ka ji abin da suka faɗa akan duk wani hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da an yi rubuce-rubuce akai. Ina fata an fahimta. An yi rubuce-rubuce akai kuma malamai duka sun yi bayani, sai dai in ba a zauna an yi karatu. Da haka daga cikin malaman fiqh akwai wanda suka sanya shi bugu biyun nan iyaka ce ta cika, suka sanya cewar bugu ɗaya shi kuma wajibi ne wanda shi ne yake isarwa. An fahimta? Sannan suka sanya shafar hannaye zuwa nan a taimama shi ma mai isarwa ne. In kai taimama kai iya nan ɗin nan ko ka yi haka, ka shafa haka, to iya nan ɗin nan ya isa, ya isar maka. Idan kuma ka ja har izuwa gwiwar hannu, shi kuma suka ce iyaka ce ta cika. An fahimta? To haka ya zama an haɗa hadisan guda biyu, kowanne bai kore kowanne ba. Akwai waɗanda kuma suka sanya bugu biyun nan da kuma shafar hannayen nan zuwa kusassarin hannu shine wajibi mai isarwa a taimama, don rinjayar da hadisan da suka yi nuni zuwa haka. Wannan shi kuma hanya ce ta wanda suka yi tarjihi. Ala ayyi halin, hadisin ya koya mana cewar bayanin sifar taimama bugu biyu ne. Imamu Shafi'i kan wannan ya tafi, Abu Hanifa kuma an yi riwayar hakan daga Imamu na Imamu Malik. Amma abin da ya shahara a wajen mazhabin Malikiya shine bugu na farko farilla ne, bugu na biyu kuma sunna ne. To taimaman nan zaka samu mutum gaba ɗaya a rayuwarsa bai taɓa yin ta ba. An fahimta? A da matsala, da matsala. So mutum ya zama baya rashin lafiya kenan, baya zazzaɓi, baya wani ciwo, ko kuwa in yana zazzaɓi haka yake zuwa ya dafka kansa ruwan sanyi ya je ya yi alwala. An fahimta? Ai da cutarwa. Yawwa, in mutum yana zazzaɓi bai da lafiya, To ya haƙura yayi, ya karɓi rangwame. Ai Allah yana son a je wa rangwamensa, kamar yadda in ya ce ma ya wajabta maka abu ya ce ka yi yake so ka yi, to haka in kana cikin matsi ya yi maka rangwame to yana so ka karɓi rangwamen. Ina fata an fahimta. A baya son dagiya subhanahu wataala. To me zaka dage mai? Shi abin da kake yi na ibadar shi bai zai da shi ba abin da shi ya kasaita tabaraka wa ta'ala. Tun kan ya halitta halitta a cike yake tabaraka wa ta'ala. Ko da ya halitta halitta ba ko inna Allah khalaqal khalqa liyarbahu minhu la liyarbahu huwa minhu subhanahu wa ta'ala. Allah ya halitta halitta dan su samu riba daga gunsa, ba dan shi ya ribaci komai a gurinsa ba. Inna Allah laganiyun anil alamin. Allah ya wadatu ga barin talikai tabaraka wa ta'ala. Da haka sai ya wajabta maka abu, sai ya ce in ka shiga cikin wani na yi ma rangwame yi kaza, to kuma sai ka ƙi rangwamen. In tafiya ta kama ka, kayi tafiya da ta kai mil 48, haƙura da jami'i, haƙura da kai cikakkiyar sallah, mai da ita ƙasaru, sai ka yi raka'a biyu a masu hurhuɗu masu hurhuɗu. Haka Allah ya rangwanta ma, to kai dama fakiri ne, kana buƙatar rangwamen, sai mu isasshe ya rangwanta maka, kai kuma ka ce baka so. An fahimta? To wa zaka burge? To da haka shi abu na rukusa na addini ana so mutum ya dinga.
Shi akan bacci kuma ba ruwan zafi, kusan jami'i zai wuce kaga kai ta.
Na'am. Na'am. Sosai sai a yi taimama sosai. Mazhabin mu ne na malikiya suke wato tsaurara cewa tahazzuri da cewar idan mutum ba yi da bai tanadi ruwan ko bai wane ne ba to kada ya, amma fa haka shine mutum zai yi taimama ya yi sallah, shine abin nan kawai. Da su malikiya kasa akwai ɗan shaddadawa saboda gudun kada a dinga sakwa-sakwa da al'amura, amma wannan shine karatu. An fahimta? In kawai mutum ba ruwa ko kuma rashin lafiya ta kama daga baya kafin a to shikenan sai a yi taimama. Dama dan hakan aka yi sauƙin ai. An fahimta? Abu na biyu, an shar'anta yin jerantawa a taimama. In za ka taimama ka fara wanke fuska, ka fara shafa fuska, sannan ka shafa hannaye. Amma shi Shafi'i ta yi dole a yi haka. An fahimta? Yawwa, amma shauran malamai ba su ce. Imamu na Maliku ya ce inna tartiba gairu sharɗin fit tayammum. Jerantawa a ce dole ka fara shafar fuska sannan hannaye, wannan ba a shar'anta shi a taimama. An fahimta? In ma an sharɗanta suka ce a cikin hadasi babba ne ba ƙarami ba, wato sai in mutum janaba ta kama shi ne to wannan ya fara fuskar sannan hannaye. Amma in ƙaramin hadasi ne zai yi taimama a kansa, bawali ne da shauransu, to wannan ba dole ba ne, zai iya yin hannun sannan kuma ya yi fuskar. An fahimta? Amma dai ya bar abin da yake mustahabbi. An fi so dai a fara fuskar sannan a shafa hannayen. Shikenan ji za ka yi kamar ba gaske ba. In dutse kake da shi irin dutsen wutan nan da ka ɗauko shi ka dama ya ka zo dab da masallaci za a tana tsaye za a tayar.
Shi kusa da kusa.
Yawwa, kusa da kusa. A ita ba a yi a ce kuma a zauna. A'a, sai ka za a yi abu, to sai ka shafa abin nan ɗinka, sai ka shafa dutsen ka, kana shafa ya ka aje. Tunda ai karatun da muka kwanan nan akan mai janaba kai shigo masallaci da shauransu, kaga to sai ka bari sai an abu, sai ka shafa dutsen, ka shafa ya ka shafa fuskar ka, sai ka shafa hannayenka. Yadda dai fuska a alwala, matsarar gashi, akhirin zaƙani, nan kunni, ka tabbatar ko ina ka shafa. Sannan taimama in za ka shafa hannaye, inda zobe sai ka cire, dan shi ƙasar ba ruwa ba, shi abun ba ruwa ba ne. Ruwa ko da zobe yana iya ratsawa ya shiga, to amma ita in ka bugo kuma shi ana so ka taɓa ko ina, don haka sai ka cire zobe a hannunka sannan sai ka yi. Kuma sannan in an yi ta, kuma tayammama li faridatin jaza lahun nawafilu ba'da. In mutum ya taimama dan farilla, to kuma ƙa'ida in yi magariba yana yin wasu ƴan nafulfulinsa, to zai yi nafulfulinsa in ya idar da magariba zai yi da wannan taimama, amma dai ba zai yi isha da wannan taimama. Wala tusalla faridatani bi tayammumin wahid, ba a sallar farilla biyu da taimama ƙwaya ɗaya. An fahimta? Dole kowace sallah sai an mata taimama. Amin. Saboda haka kada a dinga wani tsantsami. Ana yin taimama idan aka ji tsoron jinkirin warkewa ko kuma daɗuwar rashin lafiya.
Ka auna ka gani kana zazzaɓi. In ka taɓa ruwan nan zazzaɓin nan zai ƙaru? Zan samu jinkirin warkewa? To in ka ga haka kawai taimama ta kama. An fahimta? So kakka je kai alwala ka zo kuma kana ta makyarkyata, kana ta abin nan, wannan ba lada. An fahimta? Ba wani burgewa kai ba, sam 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 sam. Yau ai aiki da karatu shine burgewa. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An karbo daga sayyidina Abu Hurairah, Allah kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sa'idu, as-sa'idu bigire da sadi kenan, bigire mai tsarki, wa allura wadu'ul muslimi, ruwan alwalar musulmi ne. Ka san alwudu'u alwalar kenan, alwadu'u kuma ruwan alwalar a larabci. Wasali kawai zaka canza ya fassara ta canza. As-sa'idu bigire mai tsarki, wadu'ul muslimi ruwan alwalan musulmi ne, inji annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa in lam yajid al-ma'a 10 sinina, ko da kuwa baka samu ruwa ba tsawon shekara 10, a ƙaddara kullun ruwan da kake samu iya wanda zaka sha ne, iya wanda zaka sha ka rayu shi kawai kake samu, to taimama ta kama ka kullun ko shekara 10 za a yi ana. An fahimta? Fa idza wajada al-ma'a, idan mutum ya samu ruwa, falyattaqillah, ya ji tsoron Allah, wal yumissahu basharatahu, ya ji tsoron Allah ya shafa wa fatarsa ruwa. Kada ya ce yau shekara 10 ai taimama ta zama jiki kuma ina mu ina ruwa ai shikenan. A'a, in aka samu ruwa to kuma a bar taimama a dawo amfani da ruwa, ko da bayan an shekara 10 ana taimama ne. Ina ba ta an fahimta. A sosai, ai shi yasa shugaba ya faɗa, ya toshe ƙofar alaihi salatu wassalam. Wani ta zai yau shekara 10 ba ni ba alwala, na ai taimama kawai za mu ci gaba, wani a shi wuce da ruwa. A'a, ba in ka ji, in ka samu ko rashin lafiya ce ta tsawon shekaru da ta ɗauke ka ya zama taimama kake, to sai ka warke. To kakka ce kuma ai mu mun saba kuma yanzu ina ai mun tafi kenan. A'a, sai ka dakata kuma sai ka ci gaba da yin alwala. Ina fata an fahimta. Amma ba a samu ba haka mutum zai ta buga taimamarsa, sallarsa kuma tana nan, kuma daidai take da mai alwala. An fahimta, ba wani bambanci. Rawahul Bazzar. Bazzar ya rawaita hadisin wasu Ibn al-Qattani, Ibn al-Qattani ya inganta shi, lakin sai dai sawwaba Daraqutni irsalahu. Imamu Daraqutni ya ce hadisin mursali ne. Hadisi mursali shine Al-Baiquni ya ce wa mursalun minhu sahabiyun saqat wa qul garibun ma rawa rawin faqat. Wato hadisi mursali, in ka ji a littafin hadisi an ce wannan hadisin mursali ne, to tabi'i ne ya ce annabi ya ce. Waye tabi'i? Tabi'i shine wanda ya ga sahabi amma bai ga annabi. Ka san wannan sun fi kowa takaici. Su tabi'ai ba? Ayo, ai mu da ɗan sauƙi sauƙi, shekara 1400, amma wani fa annabi yana nan aka haife shi, amma kuma ba rabo, ba rabo.
Ka san da nisa ne ba
Ka ku yi sahabi kawai ya iya gani.
sahabi ko ya iya gani
Kaga ai da takaici, ba ɗan ƙaramin takaici ba tafi.
sosai.
Yasa kaga tabi'an nan da sun ga sahabbai su zo su baibaye su, sai yanzu da idan ka kaga annabi sallallahu alaihi wasallam, eh, sai ta mamaki, idan nan ya ga annabi, suna ta'ajibi, suna da an ga sahabbai, musamman da sahabbai suka fara ɗan ƙarewa ɗin nan, duk inda duniyar musulunci ana cewa ga sahabi wane ne wannan, to fa sai haƙuri, za a zo a baibaye shi a ji hadisi ya faɗi me ya ji daga annabi sallallahu alaihi wasallam, to kuma zai sau zauna na kaza kaza. Ina ganin ko Ibn al-As, Abdullahi ibn Amr ibn al-As ne yake faɗa cewar yanzu girma ya kama ni, in na ɗan gaya muku abin da na gaya muku ku riƙe ku karɓa, wasu abubuwan na manta kan in je in faɗi abin da ba haka annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka ku dinga ɗan sassauta min haka, ɗan abin da na riƙe na gaggaya muku ku karɓi iya haka, kada ku matse ni in je in faɗi abin da kuma ba annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba. Haka sai na Abu Huraira duk inda ya je da an gan shi sai a zo a baibaye shi, a tambaye shi hadisi. Wani lokacin ma aka tambaye shi hadisin ma sai ya suma, ya fara girma. Wannan akwai wani hadisin Shafi'u, wani ya zo daga ko Kufa ne haka dai, ina ga daga Biladul Hindi dai, ya zo sai ya ga an kewaye wani dattijo Ce waye wannan? Aka ce wannan shine Abu Huraira. Ce Abu Huraira ce shine ya zauna. Aka ci gaba da majalisi, da aka gama sai duk kowa ya tafi. Da kowa ya tafi sai ya zama daga shi sai Abu Huraira. Sai ce da Abu Huraira, tambayar ka nake so. Ya ce ina so ka gaya mun wani abu da ka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kiyaye, ka hankalta, kuma ka gane me Annabi yake nufi. Ai sai suma saboda nauyin tambayar. Ya dinga yayyaba masa ruwa ya farfado. Sai ya ce me kace? Sai ya ce na tambaye ka ka gaya min abin da ka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kiyaye, ka hankalta, kuma ka gane me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Ai kuma waɗuwa ya suma. Can ya kuma farfadowa sai da suka yi haka so uku. Sannan ya gaya masa wannan dogon hadisin na wanda wato akwai tsoratarwa sosai a cikinsa, musamman ga makaranta Ƙur'ani. Ya ce ni da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a guri kaza ba kowa sai ni sai shi. Ya ce mun mutum uku su Allah zai fara hura wutar jahannama da su: mahaddacin Alƙur'ani, da mawadaci, da kuma wane ne ɗayan ne, ko mai ƙiyamun laili ne, haka dai su uku. Ya ce su za a fara kowanne Allah da wanda aka kashe a jihadi. Sai a zo da wanda aka kashe a jihadi, Allah ya tambaye shi, na baka lafiya har ka yi jihadi? Aka yi ce ai lafiya da ka bani na yi jihadi har aka shahidantar da ni cikin ɗaukaka addininka. A ran alƙiyama Allah sai ce ƙarya kake. Manzo Allah ya ce duk mala'ikun da suke filin alƙiyama sai ce ƙarya kake, ka yi yaƙi ne dan a ce kai sadauki ne, an faɗa, baka da komai a gona nan. Sai Allah ya ce ku ja shi akan fuskarsa a yi wuta da shi. Mala'iku za su ja shi a yi wuta. Sai a zo da mai kuɗi da ya dinga ba da kuɗi yana bayarwa, ce na baka dukiyata, mai kai? Sha Ubangiji, ba wata fuska da kake so a ɗaiɗaita dukiya a bayar da ita, ba fuskar da ban ba da ita ba, dan kuma neman yadda ka. Allah ya ce ƙarya kake. Duk mala'ikun da suke filin alƙiyama sai su amsa su ce ƙarya kake, kayi ne dan a ce kai mai kyauta ne, an faɗa baka da komai a gona. A ja shi a wuta da shi kan fuska, sai a ja shi a wuta da shi kan fuska. So wannan kan ai komai kan a zo wani hisabi da wani masu. Sai na uku shine mahaddacin Qur'ani, sai a zo da shi. Na baka dama ka haddace littafin da na sauko wa manzona, mai kai da shi? Ya Ubangiji, na kasance ina karanta shi ana al-laili wa adraku, sa'o'in dare da sa'o'in rana, dan neman ya dace. Allah ya ce ƙarya kake, ka yi karatun Ƙur'ani dan mutane su yaba maka, a ce kai gwani ne ko kai makaranci ne ko kai ka iya. To ka je sun faɗa, ni baka da komai a guri. Ce a ja shi kan fuskarsa a yi wuta da shi, a ja shi a yi wuta da shi. Abu Huraira ya ce da Shafi'u, ya bugi cinyar Shafi'u shi mai tambayar, ya ce yadda na yi maka ɗin nan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi min. Ya ce ya rantse da wanda ransa yake ƙudurarsa Allah kenan, waɗannan ukun su ne awwalu khalqillahi yusjaru bihim naru jahannam, su ne farkon wanda za a fara hura wutar jahannam da su: makaranci, mai kuɗi, da kuma wanda aka kashe a jihadi. Saboda me? Saboda riya. Saboda haka akwai haɗari cikin yin karatun Alƙur'ani don ka burge mutane ko don mutane su yaba maka ko a ce maka kai wane. Shi yasa kake ganin bayan Allah salihai duka suke gudun irin waɗannan abubuwan da za a sa musabaka a ce wannan na ɗaya, wannan na biyu, wannan na kaza. Za ka ga bayan Allah suna ɗan tsoro, sai suna taka tsantsan, saboda shi karatun ba a yin sa ba dan Allah ba. Shi karatun Qur'ani dan Allah ake, kuma in ka ce ka yi dan Allah kuma dan ka zo na ɗaya, shi kuma Allah ba a tara shi a cikin aiki. Ka yi abu dan wani dan shi, an fahimta? Da haka yake da haɗari sosai. To abin da muke magana hadisi mursali, wato mursali tabi'i ne zai ce annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma bai ga annabi ba. Kaga dole akwai wanda ya ji a gunsa. To a gun malaman hadisi, inda gurin sahabi ya ji an tabbatar, sai tabi'i ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. Sai kuma can a je a gano wani tabi'in ya ce sahabi wane ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, sai a duba a ga hadisan iri ɗaya. To an karɓa. An fahimta? Saboda an gano waye sahabin, an tabbatar da maganar. Amma sai ya zama ba a gani ba, to ta yiwu ba a gurin sahabin ka karɓa ba, ta yiwu gurin wani tabi'in ɗan uwanka ka karɓa. An gane? Dan wani sai ce, ah, to tunda aka ya ce annabi tabi'i ne ya faɗa, ai to a gurin sahabi ya ji, kuma sahabbai ai ba za su yi wa annabi ƙarya ba sallallahu alaihi wasallam. To ai ba a da tabbas, inda ana da tabbas a gurin sahabi ya karɓa, sai bai faɗi sunan sahabin ba, ba matsala. Dan sahabbai dukkaninsu adalai ne, ba a tuhumar su. Abin da ya sa kana tuhumar adalcin sahabbai za ka rubuta addini gaba ɗaya. An fahimta? To ba wani abu na addini da ya zo mana ba ta kansu ba. An fahimta? In ka ruguje hadisai, ka ruguje Qur'ani ba. Ko mu muka karɓo Qur'ani daga gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, su waye suka karɓo? A'a, to su suka karɓo Qur'ani, su ka yadda da Qur'ani kuma ka ce baka yadda da hadisi ba. An fahimta? Kaga akwai kura. Saboda haka daga guri ɗaya ya taho, ya aka yi ka yadda da su a Qur'ani kuma baka yadda da su a hadisi ba? Ina ba ta an fahimta. Kaga ai akwai alamar tambaya. Yawwa, hanya ɗaya suka taho. Sahabbai suka karɓi Qur'ani daga manzon Allah, suka haddace shi, suka rubuta shi, suka haɗa shi. To haka kuma hadisan na a gurin su aka dinga karɓo fassarar Qur'anin da shauran bayanin ya addini. An fahimta? Addini ba zai yi da Qur'ani sallah ba, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi aka sauko Qur'ani, shi yayi bayanin Qur'ani. Sahabbai kuma su ma suka yi bayani dan gwargwadon yadda Allah ya buɗa musu. Tabi'ai suka zo suka yi ilimi daga sahabbai, su ma suka ɗan ƙara abin da suka ƙara zuwa abin ya same mu yau. Kai kuma a yau ɗin nan 1400 a zamanin Tinubu ka zo ka ce wai to ai shine ai, saboda Allah ka zo ka ce wai kai ka gano Qur'ani yanzu kai shi kaɗai zaka ɗauka kuma ba ruwanka da hadisai, ai shirme zaka yi, addini ba zai yi. An fahimta? Eh, duka dai ko da dai shi har ɓata haka take. To don haka in aka ce mursali, ana tsoron ko ya karɓa gurin wani tabi'in. To in gurin wani tabi'in ya karɓa, a to ana buƙata a san shi. Yo ai akwai wanda suka zo ɗin tabi'an kuma taƙadarai ne. An fahimta? Wata ma sha'ad da ake suka yi wadda a yanzu ma ba za a yi ta ba. An fahimta? Yawwa, to duk ba a tabi'an kuma aka samu wanda suka dinga kashe sahabbai ba kuma da sunan musulunci. Ko yanzu su Hajjaju bin Yusuf Saqafi duk ba tabi'ai ba ne? Ai tabi'i ne. Amma kuma kaga ya kashe shi, ya kashe Abdullahi bin Zubair. Shi yasa aka kashe shi. Shi yasa aka kashe sahabi Abdullahi da Umar. Sahabi nawa ya hanya aka kashe. To kaga wannan in aka ce an karɓi hadisi sai kuma aka ji sunan Hajjaji dan Yusuf, ai kaga da magana. An fahimta? An san ta kadarin fasiki ne. An yi aiki na kirki, an kuma yi na tsiya. Dan dai kashe sahabbai ai ba abu ne mai sauƙi ba. Wannan Abdullahi bin Zubair shine wanda ya sha jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da aka yi kawan nan ya bashi ya ce zai zubar, ya shanye. To shi Hajjaju shi ya kashe shi. Kuma ya zo ya kashe ɗan Sayyidina Umar. Kuma tabi'i ne mai sallah, musulmi ne Hajjaju. Shi yayi wa Qur'ani dubu ma da wasali da su sumuni su rubuci, duk shi yayi.
Shi Hajjaji.
Shi yayi. Eh, shi yayi wannan. Kuma an yi taɓargaza, an taɓa zuwa sallar juma'a wa duk wanda ya je sallar nan bai dawo ba a Iraki ko a Kuba ne, ai bai dawo ba, yanka sai yasa aka yanka su. Inni la ara rukusan qad aina atu hana kidafu hawa inni la sahiba. Duk wanda ya je juma'a bai dawo ba, yasa duk aka kwantar da su, aka yanka su. To kaga wannan tabi'an in gurin su, in irin su ka karɓo hadisin ba, kaga ai da magana ko? To wanda suka shahidantar da su Imamu Hassan, su Imamu Hussein, ai yawancin su sun gaggasa habbai ai. Amma suka zubar da jinin ƴaƴan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka gani? Irin su Yazidu duk ba tabi'ai ba ne, amma ga ai duk la'anannu ne wannan, sun zubar da jinin Ahlul Baiti, ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da haka shi yasa in aka ce mursali, tabi'i ne ya rawaita, Ya ce annabi ya ce, kuma an san shi bai ga annabi ba sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? To a ina ka jiyo? Inda an in sai aka ce abun wa ka ji, sai ce abun sahabi ne, magana ta ƙare. To sai ce abun tabi'i ne, to sai an bincike shi an ji yaya halin sa yake shi tabi'in, shin ahalin a karɓi riwaya a gurin sa ne ko ba ahali ba ne ba. Ai an fahimta. To da haka yin taimama da turɓaya yana daga cikin keɓance-keɓance na wannan al'umma ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam a hadisin da mun wuce shi a baya ko ba a taɓa ba wata al'umma da aka taɓa ba taimama sai mu. Ha ba Alaji, sauƙin ai da yawa yake. Aka ce in baka da lafiya kawai dan kana da ɗan dutsen wutar ka a ɗaki, yayi ka ɗaɗɗauko shi ka mummutsuka, ka shafa fuskar ka, ka shafa hannayenka, kawai ka tada kabbara kai sallah lafiya lau. Ba a taɓa ba wa wasu wannan ba sai mu a al'ummatan baya. Saboda haka waju ilat turbatu halana dahuran idza lam najid ma. Saboda haka bigire mai tsarki ruwan alwalar musulmi ne, ya halatta ya amfani da shi, yana halatta masa duk abin da kari ƙarami da babba, janaba kenan, ta hana shi. An fahimta? Amma idan da ruwa to kuwa ba ya ɗauke kari. An fahimta? Ai ga ƙasa nan ana da ita, ko ga ƙasa nan sai kuma ga ruwa. A to a lokacin ba ita ba ruwan alwala ba ce. An fahimta? Lafiyar ka ƙalau, ga ruwa a sami available, ga kuma ƙasa, a nan lokacin ba ruwan alwalar ka bace ba. An fahimta? Sai in ba ruwa. Da haka kaga kenan ita alwalatta an dabaibaye ta, tana da ƙaidi, ba mutlaƙan bace, ba kamar alwala ba, sai idan da wasu matsaloli wanda aka faffaɗa. An fahimta? Yayin da taimama ta zamo ba a santa ba a gurin Larabawa, kai ba Larabawa ma, wasu masu addinai, Yahudu da Nasara da duk masu addinai ba santa ba, dan ba a taɓa halatta musu ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa lamarin taimama, ya ambaci taimama da cewa ko bigire mai tsarki ruwan alwala ne yayin rasa ruwan alwala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa mutuƙa cikin tabbatar da haka da cewa ko zaka shekara 10 ba ruwa, an halatta ma kai ta taimama. An fahimta? Ya ambace shi da suna wadu'u ko ruwan alwala ne. Saboda haka in aka rasa ruwa, babu bambanci tsakanin ƙasa da zaka buga ka taimama da ruwan alwala in ba ruwan, duk ɗaya suke, aiki ɗaya za su yi maka a lokacin. An fahimta? Rashin na haƙiƙa ne ko kuma rashi na hukunci. An fahimta? Saboda haka kamar akwai rashin da ga ruwan amma kuma babu alar da za a fito da ruwa, ga rijiya amma ba guga. An fahimta? Ga lokacin sallah yayi, wannan taimama za ka yi. Ga dai ruwa kana kallo amma kuma babu gugan da za ka ɗebo. Kai da wanda bai da ruwan ba ruwan gaba ɗaya, a nan hukuncin ku ɗaya. An fahimta? Wannan kaga wato akwai faƙadul haƙiƙi kenan ko? To ko kuma hukumi, wato maridan kenan, wanda yake mara lafiya, wato faƙadan hukumi da haƙiƙiyan, wato shi rasa ruwan a haƙiƙa babu ne gaba ɗayan. Faƙadul hukumi kuma na hukunci shi kuma shine wanda ga rijiya amma ba guga, ko ga bohol amma ba injin da za a kunna ruwan ya, ba wuta kuma. An fahimta? Ba kuma ruwa a cikin tanki, amma da za a kunna inji ko wutar lantarki ta zo, ruwa zai zo. To duk ba wannan. To wannan rashin ruwa a hukunce kenan. An fahimta? Shi kuma rashin ruwa a haƙiƙa shine ya zama babu shi gaba ɗaya, mutum ya shiga wani dajin da ya rasa ruwa, ko kuma mutum bai da lafiya, rashin lafiyar da za ta hana shi amfani da ruwa, ta bugiran da in ya taɓa ruwa rashin lafiyar zai ƙaru, ko in ya taɓa ruwa rashin warkewa, ma'ana ciwon ya ɗan fara warkewa, an ɗan fara warkewa, in kuma ka zuba ruwa za ka ƙara dawo da shi, ka daɗa jangwaba shi, ka dawo da shi sabo. An fahimta? Ko kuma a'a, in kai amfani da ruwan wata rashin lafiyar ce ma za ta faru, ba wacce kake yi ɗin ba. An fahimta? In ka taɓa ruwan kuma zai haifa maka wata rashin lafiya ba wacce kake yi ba, duka a wannan lokacin. Kuma ka san haka yanke cewar na tabbatar ne alwalan nan sai zazzaɓi ya kama ni, ko kuma a'a zato kake yi. An fahimta?
Zato nake in na taɓa ruwan nan zazzaɓi zai kama ni. Me yasa? Bitajribati, saboda ka taɓa gwadawa. A baya ka taɓa makamancin irin wannan ciwon, sai ka taɓa ruwa sai zazzaɓi ya ƙaru kashi a ranar ka kasa bacci ranar da kai wannan alwalar. Sai ka ji irin zazzaɓin kana yi kuma ga shi za a yi alwala, sai ka tuno wannan. To a nan lokacin zannu kake, zato kake, ba tabbas ne in kai wannan alwalar irin abin da ya faru da kai a wancan lokacin ya faru da kai ba, amma duk da haka dai ba za ka yi alwalar ba. An fahimta? Ko kuma labarin likita musulmi gwani, likita musulmi gwani, wato likita musulmi gwani ya ce maka kada ka taɓa ruwa. Musulmi ne shi ma ya san muhimmancin ruwa a gunka na alwala da wanka da shauransu. Sai ya ce amma wannan gashi nan kaɗan jira kwana biyu kakka yi alwala. Eh, kada ka yi wanka, kaɗan ba da kwana biyu, bayan kwana biyu ka zo mu gani, mu ga yanayin jikin, sai mu gani in za ka ci gaba ko ba. To wannan shi ma in ya gaya ma ba za ka saba maganarsa ba. An fahimta? Yawwa, ba za ka saba maganarsa ba. Likitan musulmi gwani ya gaya maka ya ce kar ka taɓa ruwa saboda ciwon naka kaza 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 kaza, to kar ka taɓa. Kaga ce mu ba isa ba mu kaza kaza, to ba burgewa a nan, sam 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 ba burgewa. An fahimta? Yawwa, saboda haka wannan hadisin ya koya mana wato ambatan taimama da ruwan alwala, ko taimama da alwala, as-sa'idu wudu'ul muslimi. Sannan na biyu, taimama tana tsayawa matsayin ruwa. Yadda ruwa yake ɗauke janaba, to haka ita ma take ɗauke janaba, sai dai ita tana ɗaukewa ne mai lokaci zuwa lokacin samuwar ruwa. Yawwa, sannan na uku, mai janaba wanda ya yi taimama in ya samu ruwa to wajibi ya wanka da gaggawa ba tare da jinkiri ba. Wanda ya rawaita hadisin shine Abu Huraira, ko ya ce wali Tirmidhi an Abi Dharr nahawu wa sahahu, ko Tirmidhi ya rawaici irinsa daga Abu Dharr kwatankwacinsa, kuma ya ce hadisin ingantacce ne. Kwatankwacin hadisin Abi Huraira shi ma lafazinsa Abu Dharr ya ce Abu Dharr ya ɗan yi rashin lafiya haka. Kun san Madina wato gari ne da ake fama da mashashara, zazzaɓi, mashashara. Lokacin da sahabbai aka yi hijira aka dawo Madina, kusan ba wanda bai yi zazzaɓi. Hankalinsu ya tashi in an fito suka dinga begen Makka, suna yin baitoci cewa Allah ya tsine wa suwana suwana, haka kawai sun fito da mu daga ƙasar mu zuwa garin waba'i, wannan gari da annoba sai ciwo kuke sai ga dawa. Kuma da za su dawo Madina, su mutanen Makka sun san yadda Yasriba take, suna cewa ai annobar Yasriba ma ta ishe su, ku ƙyale su, ai kaza kaza kaza, suka yi ta wannan maganganun. Saboda haka ko ana zuwa fa sai fama da zazzaɓi ma, sai na Abubakar, sai na Bilal, Bilal ne yake musu wannan wasu baitoci. To an fuskanci wannan yanayin. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga damuwar sahabbai akan wannan zazzaɓi da suke ta fama a Madina, wannan ya kamu, wannan ya kamu, wannan ya kamu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah, ina roƙonka ka sanya mana san Madina kamar yadda ka sa mana san Makka. Sannan Allah ka ɗauke wannan annobar ta Madina, wannan zazzaɓin ka ɗauke shi ka kai shi can. Allah ya faɗi wasu gurare ciki har da Juba, ya ce ka kai musu shi can a raba Madina da wannan zazzaɓin, kuma ka sa mana san Madina. Ai shikenan magana ta ƙare. Shikenan aka ɗauke wannan mashasharar zazzaɓin, aka ɗauke shi ya tafi can Juba ɗin, da inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kuma san Madina kuma shikenan ya shiga zuciya. Kaga ko yanzu Madina ka je ai lafiya lau malam, ba wani zazzaɓi ko wani abu. An fahimta? Yau. Saboda haka ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ma'ana manzo Allah ya ce je ya abuci raƙumi, ana je inda garken raƙuma suke, ya sha bawalin raƙumi, ya sha nonon raƙumi don ya samu waraka.
To saboda haka sai ya ce to kuma janaba tana kama ni kuma babu ruwa a kusa da ni. Sai manzo Allah ya ce masa ai bigire mai tsarki ruwan alwalar musulmi ne ko bai samu ruwa shekara 10, ka dinga yin taimama kana yin ibada. An fahimta? Yawwa, wato ciwon ciki yayi a Madina din da ya je, sai aka ce je ya dinga shan fitsarin raƙumi da nonon raƙumi dan duk magani, shi raƙumi komai nasa magani ko. To Abu Zarrin mai riwaya shine Jundubu dan Junadata, yana daga cikin manyan sahabbai, Allah ya ƙara masa, yana cikin masu gudun duniyar sahabbai, yana cikin kuma wanda suka yi hijira, kuma yana cikin nujaba, zababbun sahabbai. Ya rawaici hadisi 281. Sahabbai kansu sun yi ruwaya hadisi a gunsa, irin su Abdullahi dan Abbas, Anas, Ahnaf da mutane da yawa. Abu Dawud ya ce a ilimi dai to kafaɗa da kafaɗa suke yi da Abdullahi dan Mas'ud. A ilimi ba kafaɗa da kafaɗa suke yi da Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud malamin wannan al'umma kenan. Saboda haka bayan manzo Allah ya wafati, ai Rabza ya koma can, Rubza can irin gari da aka tashi ɗin nan haka can ya je ya koma. To ai wata fatawa yake yi, wannan fatawa ba za ta karɓa a wannan lokacin. Kuɗi ya samu, to kuma shi yana cewa duk wanda ya kwana da kuɗi ba dan ya biya bashi ba, ba dan ya yi meye ba, to ran kiyama sai an masa lalas da wannan kuɗin, sai an sa shi a wuta. A kansa aka saukar da haza ma kanastum li anfusikum, wannan kumurcin da za a naɗe wa mutum ya ta saransa ga wanda ba sa zakka. To shi Abu Zarin ba zakka ta yi, in ka kwana da kuɗi a gidanka haka kawai ka aje su wai dan gobe, ba bashi za ka biya ba, to sai ka shiga wuta. To ya dinga wannan abun nan ɗin, suka ce a kai yanzu kuɗi ya daidaita a hannun mutane ka dinga irin wannan karatun, wannan wa'azin ai ba zai yiwu ba. A lokacin sai na Usman ce ai sai dai ka koma wajen gari can, ai ko sai dai haka ya koma wajen gari. Zala sallallahu alaihi wasallam dama ya ce ga Allah ya ji ɗan Abu Zarrin zai rayu shi kadai, ya mutu kuma shi kadai. Ga Abu Zarrin nan ya taho shi kadai, zai rayu shi kadai, zai kuma mutu shi kadai. To hakan ku aka yi, shi kadai din ya rasu ku a sai da ina ga ko fataken hajji ne sun taho suka gan shi suka binne shi lokacin khilafar Sayyidina Usman. Abdullahi dan Mas'ud ne ya yi masa sallah bayan rasuwarsa da kwana 10, sai da ya kwan 10 da rasuwa sannan aka zo da inda yake din shi kadai ne ba kowa. Sufin sahabbai kenan. To shi baya kwana da kuɗi, baya kwana da su. Har gwada shi aka ce a kai masa kuɗi irin da daddaren nan. Aka kai masa kuɗin da daddare, aka ce gobe a je a ce an manta ba shi aka kawo ba. Ana zuwa aka gaya masa, ya ce ai ni annabi ya min wasiya kan kwana da kuɗi, saboda haka tun da kuka zo da su da daddare na rabar da su. Amma kaji na Ahlus sunna ba na gaskiya, ya ce sai dai wanda na babba sai dai a tura a je aka karɓo, amma na rabar da su gaba ɗaya. Ce shugaba ya hana ni kwana da kuɗi, ya ce kan kwana da kuɗi. Haka kaga sunna annabi ce baya kwana da kuɗi ai shi ma alaihi salam. Shi inda kuɗi a gidansa baya iya bacci ma alaihi salatu. Sam sam sam. Ya kwanta ya juya ya juya bacci ya ƙi zuwa, ya ce da Aisha ya rasa bacci ya rasa mene. Sai ce ab ya tuna ashe wasu 'yan dinare ne da bai rabar da su ba, shine baccin ya ƙi zuwa. Yadda ya fita ya rabar, ya ce to yanzu na huta. Yanzu na huta alaihi salatu. Ko ai wato amma kuma mutum sai ya zo yana cewa ka ai manzo Allah mutum ne irin kowa kaza kaza ba ai ya zubi da Allah kiyaye mu da bata. An fahimta. To Abu Zarrin mazhabarsa kenan da aka zo aka gaya wa ce faɗinsa aikinsa ya gaskata faɗinsa. Aikinsa ya gasgata faɗinsa. An ba shi kuɗin a gani masu yawa wanda ba za su kaso ba, ga su an je da sassafe an ce an manta ba shi aka ce a kawo ba, ya kawo, ya ce ai tuni ya rabar da su. Ce to aikinsa ya gasgata faɗinsa. Ina ba da an bayyana. Ka ga malaman nan da yanzu da za a ce ai kai ta cewa kai kowa ɓatacce ne, kai ne na daidai, ka tara mulamulan kuɗi a akawun ɗinka ga su nan da manya-manyan gidaje da waye da shauransu. Rayuwar da gwamnoni suke yi ita kake yi, motar da suke hawa ita kake hawa, kuma kana cewa mutane wai sunna waye da shauransu. A maƙalewa abu ƙwaya ɗaya kawai tak a ce shine duk waɗannan sunnonin bai sa ba a biya mutane su. Annabi baya kwana da kuɗi sallallahu alaihi wasallam, sam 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 sam. Ga kuma sahabbansa wanda suka ɗauki irin wannan. Akwai wasiyoyi da manzo Allah ya wa Abu Zarr da yawa, Wanda yana faɗa ya ce yi mun wasiya cewa kada tsoron zargin mai zargi ya hana ni faɗar gaskiya. Ko me gaskiya za ta jawo mun in faɗe ta, ko me za a yi, to fa shi fa ba sauƙi. Kuma baya neman taimakon kowa, ko bulalarsa ce ta faɗi ba zai ce miƙo mun ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza sta'anta fasta'in billah. Yawwa, in zaka nemi taimako ka nemi taimako gurin Allah. To su wannan masu tauhidin zamani sai ka ji sun ce wai abin da ɗan adam zai iya yi zaka iya neman taimako a gunsa, abin da kuma Allah ne kaɗai zai iya yi to wannan ya ka nema gurin Allah. Kai ka ji wani rabu wannan wai wani abu da ɗan adam zai iya yi ko Allah bai nufa ba ɗan adam zai iya yi, wannan kuma saboda shayi. To shi Abu Zarrin yadda ya fassara idasta anta fassa komai ba zai nemi taimako gurin Allah ba. Ai matsayi ba zai nemi taimako gurin halitta ba sai gurin Allah. Ai matsayi ne. Bulala san ta wadin ya ce ka bi kowa ya kai wani Allah ne, Allah kuma na haka sai dai ya sauko ya ɗau abinsa. Wannan shi ake cewa haƙiƙa ta gaskiya kenan, ba ta da'awa ta ƙarya ba ita kuma. Eh, to Abu Zarrin sunansa Jundub bin Junada, ta Allah ya ƙara masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sama bata rufe, ƙasa bata ɗauki mutum wanda ya fi Abu Zarrin gaskiya ba. Haka manzo Allah ya faɗa. Eh, menene sama? Hadisin Bukhari ne. Sama bata rufe, ƙasa bata ɗauki mutum mafi gaskiyar zance kamar Abu Zarr. Eh, saboda gaskiya kawai tsagwaranta zai faɗa, ko me za a yi sai dai a yi. Radiyallahu anhu. Kaga ko kai in ka zama haka ai ba za a zauna da kai lafiya ba. Ƙa'ida ne wanda duk ya zama mai faɗar gaskiya ko mai ta jama'a to ba za a zauna da shi lafiya ba. An fahimta? To balle a wannan, to a wancan ma ba a zauna da shi lafiya ba, ga yaron nasu duk a lokacin sahabbai manya manya sai na Usman duk suna nan, amma ba a zauna da Abu Zarrin ba a iya zama da wannan faɗar gaskiyar ba. To balle yanzu na ai ba ne mutum. Eh, to Allah ya datar da mu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.